علينا جمعه وقرآنه فإذا قرأناه فاتبع قرآنه ثم إن علينا بيانه.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على عبده ورسوله نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجه واقتفى أثره إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله.
Barkanmu da saduwa a wannan yammaci na 25 ga watan Rabi'u Thani, hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam ta 1436, wadda ta yi daidai da wannan rana ta yi daidai da 14 ga watan biyu na shekara ta 2015 ta miladiya. Za mu ci gaba da darasinmu na tafsirin Alkur'ani a wannan masallaci mai albarka. Yau za mu tashi aya ta 95 a cikin Suratun Nisa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا يستوي القاعدون من المؤمنين غير أولي الضرر والمجاهدون في سبيل الله بأموالهم وأنفسهم. فضل الله المجاهدين بأموالهم وأنفسهم على القاعدين درجة، وكلا وعد الله الحسنى، وفضل الله المجاهدين على القاعدين أجرا عظيما. درجات منه ومغفرة ورحمة، وكان الله غفورا رحيما.
Allah jalla wa ala ya ce: لا يستوي القاعدون من المؤمنين غير أولي الضرر والمجاهدون في سبيل الله بأموالهم وأنفسهم. Waɗanda suka zauna gabarin yin jihadi daga cikin muminai, ghairu ulil darar, ba waɗanda suke ma'abuta uzuri ba, wato ma'abuta larura, ba sa yin daidai, wal mujahiduna fi sabilillahi, da masu yin jihadi domin ɗaukaka addinin Allah, bi amwalihim wa anfusihim, da dukiyoyinsu da kawukansu. فضل الله المجاهدين بأموالهم وأنفسهم على القاعدين درجة. Allah ya fifita masu yin jihadi da dukiyoyinsu da kawukansu akan waɗanda suke zama ba sa jihadi da wata daraja mai girma. Wa kullum wa'ada Allahu al-husna, kowanne daga cikin jama'ar guda biyu, da masu jihadin da wanda suka zauna ba su yi ba, wa'ada Allahu al-husna, Allah ya yi musu alkawarin abin da yake mafi kyau, ita ce aljanna. Al-husna shine wato musanna mu'annath din al-ahsan. Kowanne Allah ya tanadar masa mafi kyau, ita ce aljanna. Wa faddala Allahu al-mujahidina 'ala al-qa'idina ajran 'azima, kuma Allah ya fifita masu jihadi akan masu zama da wato da lada wanda yake mai girma. Darajatin minhu, wannan lada su ne darajoji daga gare shi, wa maghfiratan wa rahma, da wata gafara mai girma da kuma wata rahama mai girma keɓantacciya. Wa kana Allahu ghafurar rahima, lalle Allah ya tabbata mai yawan gafara ne ga auliya, ga waliyansa akan abin da wato suka yi na gajiyawa da kasawa. Rahima, mai tsananin jin kai ne a gare su da abin da ya musu alkawari cewa zai ba su. Wannan ayar ta zo bayan Allah Maɗaukakin sarki ya gargaɗi muminai da kada su sake idan sun tafi jihadi su kuskure su je su kashe mumini ba tare da neman tabbatar bayanin gaskiya ba. Mutum ya zo ya ce musu shi musulmi ne, amma Su ƙi yadda da imaninsa ba tare da bincike ba, su je su kashe shi saboda rashin wato yana daga cikin aibi da yake zuwa ma masu jihadi. Shi yasa ayar da ta gabaci wannan ta yi magana akan alfarmar ran mumini da nuna kan cewa ba zai yiwu a ce an kashe mumini, mumini ya kashe mumini ba sai bisa kuskure, amma da ganganci ga irin abin da zai faru gare shi. Wannan yana da muhimmanci a akkada shi, aka kawo shi a cikin ayoyin da suke maganar jihadi don a nuna cewar shi yaƙi da ake yi wato an yi shi ne bisa tilas, ba wai don ana son a rinka zubar da jini ba, musamman idan ya zamanto zubar da jinin ya shafi wanda shari'a ta tsare jininsa kamar mumini. To yayin da aka yi haka sai ake ganin to ai mutane watakila za su ce tunda akwai wannan gararin da ke tare da jihadi, watakila ma ka je ka yi ya zamanto ba akan daidai kake ba, ka je ka kashe mutum bayan baka da hujjar kashe shi, to gara ma kawai ka zauna a gida baki alaikum baka jihadin ba, ka huta. To saboda wannan sai wannan aya ta zo ta bayanin falalar jihadi, ta ce waɗanda suke zama su ƙi tafiya jihadi ba daidai a in ba waɗanda suke masu larura ba, ba daidai suke da masu jihadi a tafarkin Allah da dukiyoyinsu da kawukansu. Imam Bukhari ya ruwaito a cikin sahihinsa daga hadisin Zaid ibn Thabit cewa yana zaune tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai irin hali da yake zuwa masa na saukar wahayi ya zo ya lulluɓe shi. Ya ce cinyar Annabi sallallahu alaihi wasallam tana kan cinyar Jabir. Ya ce kamar a rotsa, kamar cinyar Jabir a rotsa saboda nauyin cinyar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kun san rotsa aiko? A murmuza ta ta zamanto ta kararraye, ta dandake saboda nauyin da ya ji Annabi sallallahu alaihi wasallam ya canza halinsa yayin da ake masa wahayi. Kuma wannan shahidi ne na irin halin Annabi sallallahu alaihi wasallam yayin da wahayi yake saukan masa. Sai ya ce ma bayan abin ya yaye masa, sai ya ce ma Zaid, uktub, kayi rubutu, la yastawi alqa'iduna min almu'minina wal mujahiduna fi sabilillahi bi amwalihim wa anfusihim. Zaid har ya rubuta. Sai Abdullahi ibn Amr bin, sai Ibn Ummi Maktum, shine Abdullahi ibn Ummi Maktum ko Amr ibn Ummi Maktum, an yi saɓani cikin sunansa da fuska guda biyu, dukkaninsu shahararru ne, ko ka ce Abdullahi ko ka ce Amr. Bakaho ne. Sai ya ce, ya Rasulallah, inda ina da ikon jihadi wallahi da na yi jihadi, amma ba ni da iko saboda ni makaho ne. Sai wannan halin ya sake zuwa ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya na saukar wahayi a gare shi. Zaidu ya gane wahayi ake masa da jin nauyin cinyarsa, sannan aka yaye masa, sai ya ce uktub ghairu ulil darar, ka ƙara banda waɗanda suke ma'abuta larura. To a cikin wannan akwai bayanin wato falalar Abdullahi bin Amr bin, akwai bayanin falalar Abdullahi bin Ummi Maktum, yayin da Allah ya nufin ya nuna falalarsa da cewa saboda shi da irinsa aka yi wahayi na musamman, domin Allah ya san komai, zai iya saukar da ayar haka, la yastawi alqa'iduna minal mu'minina ghayru ulil darar tun farko, amma da aka saukar da ita domin a nuna kan cewar suna da matsayi na musamman da kuma nuna girman shi Abdullahi bin, shi Amr bin Ummi Maktum a wajen Allah, sai Allah madaukakin sarki ya riƙe wannan ghayru ulil darar, ba a yi wahayinta ba, sai da Ibn Ummi Maktum ya zo ya kawo kuka. To da ya kawo bayaninsa sai Allah maɗaukakin sarki ya saukar da ayar. Kun ga gashi nan har yanzu muna karantawa kan cewar saboda zuwa da ya yi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam muraja'a, Allah ya saukar da wannan ayar domin ya nuna cewa hukuncin ga ma'abota larura hukuncin daban ne. Allah ya ce ba daidai suke ba, ghairu ulil darar, haka a kira'ar, haka kira'ar Hafsu take ko, la yastawi almu'minina, la yastawi alqa'iduna min almu'minina ghayru ulil darar. Wannan ita ce kira'ar wato Asim kamar yadda muka karanta. Haka dalika ita ce kira'ar al-Kufiyun, malaman Kufa, Hamza da Al-Kisa'i da Ibn Kathir. Ahlul Haramain Tare da su Nafi'u da ahlul haramain yana cikin, Nafi'u yana cikin su dan al-Madani, su suka karanta ta bil fath, ghayra uli darar, ghayra uli darar. In ka karanta ta bil raf'i, ghayru uli darar, bi ma'ana ghayru uli darar banda waɗanda ba ma'abuta larura ba, waɗanda suke zaune a gida ba sa jihadi, ba ma'abuta larura ba. Kaga sai zamanto sifa ne na masu zama a gida ne. In kuma kace ghaira ulil darar a bisa qira'ar ahlul haramain, in kace ghaira ulil darar kana nufin kayi istithna'i, wato banda sai dai waɗanda ba ma'abuta larura ba, wato waɗanda suke zaune a gida ba su jihadi ba, in banda waɗanda suke masu larura, wato ka togace su. Saboda haka ka ba su hukunci saɓanin hukuncin masu zama a gida. Su ka waɗancan ka sifanta su, a kansu kake magana, kana magana ne akan waɗanda suke ba ulul darar ba. Ita kuma a wannan ayar kana ba ma ulul darar hukunci saɓanin waɗanda ka ba ma ba ulul darar. Shine a ma'anar istithna, shine ma'anar fa'idar ƙira'a guda biyu. Duk da yake waɗansu malaman tafsiri sun ce duk ma'anar su ɗaya ne, shine bayani cewa hukuncin Allah ya bayyana bin nas cewa muminai waɗanda suka zauna ba su jihadi ba, in ba waɗanda suke suna da larura ba, to ba daidai suke da waɗanda suke jihadi a tafarkin Allah ba. To waɗanda suke muminai suka zauna ba su jihadi ba, masu larura, su me hukuncinsu? Suka ce wannan sai dai a ɗauka bil mafhum. To shi kuma al mafhum la umuma lahu, ba za ka ce daidai suke ba, ba za ka ce ba daidai suke ba, hukuncin yayi shiru. To anan shine malamai suke saɓani, waɗanda suke ba su tafi jihadi ba, sun zauna, amma su ulul darar ne, ma'abuta larura. Ad-darar, ma'anar larurar a nan wajen, kun ga dai ya haɗa makanta, tunda ita ce nassin abin da aka kawo ayar domin sa, ita ce larurar Ibn Ummi Maktum ko, da ma'anarsa al-marad, da ma'anarsa al-araj, wato rashin lafiya da gurgunta, duk waɗannan suna daga cikin larura. Domin waɗannan idan aka ce a fita da su jihadi, su kansu suna buƙatar hidima, ɗaukar su za a yi. In gurgu ne, ɗaukar su za a yi. In makaho ne, jan su za a yi. Jan mutum za ka tsaya kana yi ko ka yaƙi za ka yi. To shi yasa sai aka fitar da su daga waɗanda aka yi hukuncin jihadi a kansu. To su hukuncinsu shine malamai suka ɗauki fuska biyu wajen wannan. Fuska ta farko suka ce waɗanda suke masu larura, ana fahimta? Wanda suka zauna ba su jihadi ba, masu larura, su waɗannan Allah ya fifita waɗanda suka yi jihadi a kansu da daraja guda ɗaya. Shine wa faddala Allahu al-mujahidina 'ala al-qa'idina ajran, faddala Allahu al-mujahidina bi amwalihim wa anfusihim 'ala al-qa'idina daraja. Sun fi su daraja guda ɗaya. Waɗanda suka zauna ba su jihadi ba, ba ulul darar ba, su kuma aka ce wa faddala Allahu al-mujahidina 'ala al-qa'idina ajran 'aziman darajatin minhu wa maghfirah. Su aka ce su sun fi su da darajoji da yawa. Saboda haka Allah ta'ala ya ce masu jihadi ba daidai suke ba da masu zaman gida marasa uzuri. Ko? To masu jihadi, masu zaman gida masu uzuri, su kuma me hukuncin su? Aka ce idan suna da uzuri, idan suna da uzuri, to masu jihadi sun fi su daraja da guda ɗaya. Amma in ba su da uzuri, to masu jihadi sun fi su da darajoji masu yawa. Shine bayanin ayar kamar yadda ta zo a ƙarshe. To amma ahsan min hadha, abin da yafi kyau da wannan fassarar shine fassarar da da yawa daga cikin malaman tafsiri suka rinjaya, shine cewar Allah ya yi shiru ga matsayin waɗanda suka zauna a gida ba su tafi jihadi ba alhali suna da uzuri. Sai aka ce su waɗannan nau'i biyu ne. Akwai wanda yake yana da uzuri ya zauna bai tafi jihadi ba, amma yana da niyyar cewar jihadi zai tafi. Da ba don uzuri ba, da yanzu da shi za a tafi jihadin nan. To wannan da shi da wanda suke masu jihadin dilladan su ɗaya. Akwai masu uzuri waɗanda suna da uzuri amma suna ganin tunda suna da uzuri ba sai sun je jihadi ba, saboda haka ba su ma da niyyar yin jihadin, sun wadata da uzurinsu. To su waɗannan su ne Allah ya fifita masu jihadi a kansu. To saboda ganin cewar hukuncin nasu ya sha bamban irin gwargwadon niyyar da suke da shi, shi yasa sai aka ƙyale bil mafhum. Sai aka ce daga mafhum, daga abin da ake fahimta daga ayar, sai a ɗauki hukunci a bisa wannan tafsili wanda dalilai na shari'a suka nuna wannan. Menene dalilai na shari'a da suka nuna wannan? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya lokacin da suke dawowa daga yaƙin Tabuk, a hadisin Anas a cikin Bukhari ya ce inna bil Madinati la rijala ma sirtum masiran wala qata'tum wadiyan illa kanu ma'akum. Suka ce wahum bil Madinati ya rasulullah? Qala wahum bil Madina habasahumul udhr. Suna dawowa daga Tabuk ya ce a Madina akwai waɗansu mutane mazaje, ba wata tafiya da kuka yi, ba wani wadi da kuka ƙetare face sun kasance suna tare da ku. Suka ce ya Rasulullah, kuma suna Madina? Yace suna Madina, uzuri ne ya hana su. Wato da ba don uzuri ba da sun kasance tare da ku. Saboda haka wannan ishara ne ga gami cewa suna da niyya, suna da niyyar, suna ba ma niyya ba, suna da azama. Inda ba don uzuri ba da yanzu suna tare, domin shine ma'anar azama, wato ba su da iko, rashin iko ne kawai ya hana su. To wannan ya nuna suna tare. A riwayar Muslim na wannan hadisin wanda yake da hadisin na hadisin Jabir ibn Abdullah ya ce illa sharakukum fil ajr, face sun yi tarayya da ku a cikin lada, sun yi tarayya da ku a cikin lada. Kaga ya nuna ladan su ɗaya kenan. Kuma dalilin ƙayyade wannan niyyar da kan cewa suna da uzuri, amma aka ƙayyade ba kawai uzurin ne ake dubawa ba, sai an duba abin da zuciya ta kulla. Shine faɗin Allah ta'ala laysa 'ala du'afa'i wala 'ala al-marda wala 'ala alladhina la yajiduna ma yunfiquna harajun idha nasahu lillahi wa rasulihi. Babu wato babu laifi, babu tafarkin zargi ala du'afa akan masu zargi, wala 'ala al-marda da kuma ba akan waɗanda suke marasa lafiya, wala 'ala alladhina la yajiduna ma yunfiqun, haka dalika wala akan waɗanda yake ba sa samun abin da za su batar domin su tafi jihadi tare da shi, harajun babu laifi a gare su. Sai Allah ya ce idza nasahu lillahi wa rasuli, in suka yi nasiha ga Allah da manzansa, wato suka yi kyakkyawan niyya, suna niyyar cewa da ba don wannan ba da yanzu muna tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam, ba za mu so a ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tafi yana shan wahala ta jihadi, yana shan kishirwa da rana da wahala, mu ko muna zaune a gida muna cikin inuwa da ruwan sanyi, ba za mu yi haka ba. Shine nasiha ga Allah da manzansa. To kaga kenan ya nuna mai uzuri, amma idan bai kullaci wannan niyyar ba, shi hukuncinsa daban yake. To shine ake maganar kan cewa shi ba daidai yake da masu jihadi ba. Amma wanda yake yana da uzuri kuma yana da niyyar aiki, to shi kam yana tare da masu jihadi, ladan su, darajar su ɗaya. To daga cikin dalilan akwai hadith ɗin Abdullahi ibn Abbas ne ko wani Abu Musa al-Ash'ari, hadisin Abu Musa al-Ash'ari, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idza marida al-abdu aw safar kutiba lahu ma kana ya'maluhu sahihan muqima. Idan bawa yayi rashin lafiya ko yayi tafiya, Allah zai rubuta masa ladan abin da yake aikatawa kamar yana nan da lafiyarsa kuma yana zaune a gida. Saboda me? Saboda Allah ya san idan da ba dan uzurin tafiya ba, da yanzu duk nafilfilin nan zai rinƙa yi. Mutum ne ya saba idan ya zo masallaci sai ya yi sunanin rawatib kafin a yi sallar jam'i da shi. In za a yi sallah a jam'i zai yi, amma yanzu gashi yana halin tafiya, baya samun yin sunanin rawatib, sallar ma sai dai ya shi kaɗan, shi kaɗai, ba zai je masallaci ba. To Allah ya san cewar da ba don wannan halin tafiyar ba da yanzu sallar jam'i zai yi. To idan sallar azhar ta zo, Allah zai rubuta masa ladan sunanin rawatib ɗin nan Da ladan sallar jam'in nan da bai ba. Haka zalika idan ba shi da lafiya, in ba shi da lafiya ba zai iya fitowa ya je sallar jam'i ba. Yana qiyamul layl ba zai iya ba. Yana sunanin rawatib ba zai iya ba. To sai Allah madaukakin sarki ya rubuta masa wannan ladan ayyukan da yake yi. Duk saboda me? Saboda niyyarsa. Saboda haka wannan hadisin yana nuna, wannan hukunci yana nuna kan cewar niyya ita ce muhimmiya a cikin al'amarin da yake bambance ulul darar ɗin. Su kansu masu larura nau'i biyu ne, masu niyya ingantacciya da wanda yake kuma suna da uzuri saboda haka su ba su niyya ba. Wannan hadisi, wannan ayar kuma ta nuna jihadi fardu kifaya ne, tunda Allah ta'ala ya ce wa kullum wa'ada Allahu al-husna, da wanda suka zauna ba su fita jihadi ba da waɗanda suka fita jihadi duk Allah ya musu alƙawarin kyakkyawa, ita ce aljanna. Da a ce fardu ain ne, kaga da zai zamanto an zarge su, ba za su cancanci a yi musu alƙawarin kyakkyawa ba tunda sun bar wajibi. To amma saboda jihadi ba wajibi ba ne alal aini akan ainin kowa, idan waɗansu suka yi sun ɗauke ma sauran, sai ya zamanto hukuncin waɗanda suka yi yana daga cikin hukuncin taɗawu'i. Saboda haka sai shine sai Allah ya bayyana matsayinsu da kan cewar ba daidai suke ba da waɗanda ba su jihadi ba. To sannan akwai wata matsala da haiwa yau malamai suke tattaunawa a wannan aya, shine Allah ta'ala ya ce faddalallahu al-mujahidina bi amwalihim wa anfusihim 'alal qa'idina daraja. Allah ya fifita masu jihadi da dukiyarsu da 'ya'yansu akan masu zama da daraja guda ɗaya. Sannan kuma a can ayar da ta biyo baya ya ce wa faddalallahu al-mujahidina 'alal qa'idina ajran 'aziman darajatin, ya ce darajoji, ya fifita su da darajoji. To me yaya aka babu kamar saɓani a cikin wannan, ta yaya za mu jam'i tsakanin wannan? A can Allah ya ce ya fifita su da daraja, a nan kuma Allah ya ce ya fifita su da darajoji. To shine malamai suka ce da Allah ya ce ya fifita su da daraja a ayar farko, nan ta zo ne da sigar nakira. A larabci nakira tana zuwa da ma'anar ta'azim, girmamawa, wato ya fifita su da wata daraja mai girma, wadda wannan darajar jinsi ce. Asalin ma'anar daraja shine hawa-hawa, hawa-hawa, kamar yadda ake ce ma matattakalar bene ana ce ma kowace daraja, kuma ake ce ma matattakalar gabaki ɗaya a daraj. To wato Allah ya fifita su da jinsin daraja. Sai ayar da ta zo daga baya sai ta bayyana me jinsin wannan daraja, shine ajran azima wa darajat, su ne mata wato a matsayi masu yawa a cikin aljanna, wa maghfiratan wa rahma. Duk wannan bayanin wannan daraja ce. An fahimta? To wannan darajat din da Allah madaukakin sarki ya faɗa a aya ta biyu ita ce wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ambata a hadisin Abi Huraira, lokacin da ya ce duk wanda ya mutu wa huwa yu'minu billahi wal yawm wa rasulihi, alhali yana imani da Allah da manzansa, wa aqama as-sala, ya bayar da sallah, ya tsaye da sallah, ya ba da zakka, wa mata ala zalika, ya mutu akan haka, adkhalahu Allahu aljanna, Allah zai shigar da shi aljanna. Jahada fi sabilihi, yayi jihadi domin taimakon addinin Allah, aw qa'ada hatta mata fi baitihi, ko ya zauna har ya mutu a gidansa, ko ya zauna hatta ya mutu a gidansa. Sai sahabbai suka ce, ya Rasulullah, ba ma yi wa mutane bishara ba? Sai ya ce inna Allah inna fil janna lami'ata daraja lil mujahidina fi sabilillah. Allah ya tanadi darajoji guda 100 a cikin aljanna ga masu jihadi a tafarkin Allah. Ma baina kulli darajatayn kama baina samai wal ard. Tsakanin daraja, kowace daraja guda biyu kamar tsakanin sama da ƙasa ne. Sai ya ce fa idza sa'altumullaha fas'alullaha al-firdaus al-a'la, fa innaha wasat al-janna wa fawqaha arshur Rahman wa minha tufajjiru anharul janna. In za ku roƙi Allah, ku roƙi Allah al-firdaus al-a'la, aljannatul firdaus ta kowace ɗaukaka, saboda daraja daraja ne. Wato idan za shine Hausawa suke cewa an za ka roƙi Allah ka roƙa da babban masaki, domin shine mai bayarwa. Waɗansu karin maganar Hausawa yana nuna sanin su da addinin Allah. Ka roƙa da babban, in za ka roƙi Allah kada ka ce Allah ka sanya ni na zamanto ko da talaka ne na aljanna. A'a, ka ce Allah ya saka a ƙoƙolin aljanna. In aka ƙare da talakan aljanna, alhamdulillah.
To saboda haka wannan ya nuna cewa a darajat ɗin da ake nufi kenan waɗanda Allah Maɗaukakin sarki ya tanada ga masu jihadi a tafarkin Allah. Waɗansu kuma suka ce Allah ya fifita masu jihadi da daraja guda ɗaya. Suka ce wannan darajar guda ɗaya ita ce ta a nan duniya ta samun ganima. A nan duniya Allah ya fifita masu jihadi akan wanda ba sa jihadi da daraja guda ɗaya, shine sun samu ganima, wanda ba su je jihadi ba ba a raba ganima da su. Sannan wa'ancan darajat ajran azima, darajatin minhu wa maghfiratan wa fadla, wannan a lahira ne. Shi yasa sai aka ce darajoji masu yawa, wanda duk irin abin da ake gani na fifiko a duniya in ka ce za a kwatanta shi da abin da yake a lahira kaɗan ne. Shi yasa nan ta zamanto daraja ɗaya, nan kuma ta zamanto darajoji masu yawa. To Allah Maɗaukakin sarki ya bayyana falalar jihadi a wannan ayar, kuma ya bayyana cewa dukkan muminai, sawa'un sun yi jihadi ko ba su yi jihadi ba, akwai alkhairi tare da su, domin ya ce wa kullum wa'ada Allahu al-husna, Allah ya tanadar musu kyakkyawa. Na'am.
إن الذين توفاهم الملائكة ظالمي أنفسهم قالوا فيم كنتم؟ قالوا كنا مستضعفين في الأرض. قالوا ألم تكن أرض الله واسعة فتهاجروا فيها؟ فأولئك مأواهم جهنم وساءت مصيرا. إلا المستضعفين من الرجال والنساء والولدان لا يستطيعون، إلا المستضعفين من الرجال والنساء والولدان لا يستطيعون حيلة ولا يهتدون سبيلا. فأولئك عسى الله أن يعفو عنهم وكان الله عفوا غفورا.
Innal ladina tawaffahumul mala'ikatu zalimi anfusihim, hakika waɗanda mala'iku suke ɗaukar ransu zalimi anfusihim, alhali suna zaluntar kawukansu da saba ma Allah ta hanyar barin yin hijira da fita tare da mushrikai da yawaita jama'ar su yayin da mushrikai suka fita domin yaƙin muminai, domin wannan zalunci ga kai. Qalu fima kuntum, mala'iku suna ce musu fima kuntum, a cikin wani hali kuka kasance dangane da al'amarin addinin ku? Kuna tare da wato jama'ar musulmi ne ko kuna tare da kafirai? Dan ba ku yi abin da zai bambance ba. Qalu kunna mustad'afina fil ard, sai su faɗa wato a lokacin da mutuwa take zuwa musu din, da mutu da mala'iku suka sauka za su ɗauki ran nasu, sai su ce kunna, sai su faɗa suna masu neman hanzari, kunna mustad'afina fil ard, ai mun kasance mu raunana ne a bayan ƙasa, wato ba mu da ƙarfin tsayar da addini. Qalu alam takun ardullahi wasi'atan fatuhajiru fiha, sai mala'iku su ce musu suna masu ƙaryata su akan wannan hanzari da suka bayar, su ce alam takun ardullahi wasi'atan fatuhajiru fiha, shin ƙasar Allah bata kasance mai yalwa bace ku yi hijira a cikinta, wato ku bar inda kafirai suke ku dawo inda musulmi suke, inda za ku yi addinin ku? Fa ulaika ma'awahum jahannam, to waɗannan makomarsu ita ce wutar jahannama, wa sa'at masira, tir da wutar jahannama a makoma. Illa almustad'afina min ar-rijal, sai raunana daga cikin maza, wan nisa'i da mata, wal wildani da yara, la yastati'una hila, ba su da ikon wata dabara ta su hijira, wala yahtaduna sabila, kuma ba sa shiryuwa ya zuwa ga hanya da za ta kai su ya zuwa ga su yi hijira ɗin da dukiyarsu da kawukansu. Fa ulaika asallahu an ya'fu anhum, to waɗannan wato ya kusata Allah ya afuwa a gare su, ana ƙauna Allah ya afuwa a gare su. Wa kana Allahu afuwan ghafura, Allah mai afuwa ne ga wanda yake cikin halin larura, ghafuran mai gafartawa ne, mai suturcewa ne ga zanubansa. Wannan sura, wannan ayar, kamar yadda ya zo a cikin Sahih Bukhari na hadisin Abdullahi ibn Abbas, ta sauka ne Akan musulmi da suka ƙi hijira tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam, suka fito tare da Quraysh lokacin da za a je yaƙin Badar. Suna cikin jama'ar kafirai, su ba so suke su yaƙi ba, sun ce ai dole ne yasa suka fito. Amma suna cikin wannan hali, an yi harbi, maimakon ya je ya samu kafiri sai ya zo ya samu musulmi ya kashe, ko kuma ana saran wuya aka sare wuyan wannan musulmi, alhali ana ɗauka cewa shi kafiri ne tunda yana cikin kafirai. To idan shi ne wanda ake, idan mutuwar ta zo masa sai mala'iku suka ce a shi ne waɗanda in mutuwa ta zo musu sun zo musu a bisa suna zaluntar kawukansu ta hanyar zama a cikin makiya addini da kuma kasancewar sun ƙara jama'ar masu yaƙi da addini har sun fita tare da su, duk da yake nufinsu ba shine su yaƙi ba, amma suka fita tare da su saboda a yarda da su. To wannan abin da suka yi shine zaluntar kai. Mutum ya zauna a inda ba zai iya tsayar da addininsa ba har ma ya kasance tare da waɗanda suke yaƙin addini saboda ya zaɓi zama cikinsu. To wannan shine zaluntar kai. To Allah shine Abdullahi ibn Abbas ya fassara ya ce da wannan abin da ya faru shine aka saukar da wannan aya. To da wannan aya ta sauka sai aka aika ma wa'annan musulmi da suke cikin Makka, sai suka yi ƙoƙari su hijira, sai aka so mai musu azaba, aka rinka gana musu azaba, sai suka haƙura suka ce ba za su iya ba. Sai aka saukar da ayar wa minan nasi man yaqulu amanna billahi fa idza udhiya fillahi ja'ala fitnatan nasi ka'azabillah. Daga cikin mutane akwai wanda yake cewa na yi imani da Allah, amma idan aka ci, wato idan aka tsananta masa da cuta saboda Allah, sai ya sanya wato fitinar da mutane suke masa na cutarwa na azaba, sai ya sanya shi daidai take da azabar Allah. Sai aka tura musu aka gaya musu to gafa abin da Allah ya ce. Sai suka taso suka ce su dai a za su ƙoƙari su taho. Sai da aka tura musu ga abin da ayat ta ce, sai suka shiga cikin wato da na sani, suna ta kuka suna cewa yanzu wani hali muke. Sai aka saukar da ayar wallazina hajaru fillahi min ba'di ma futinu thumma jahadu wa sabaru inna rabbaka min ba'diha laghafurur rahim. Waɗanda suka yi hijira saboda Allah min ba'di ma futinu, bayan an azabtar da su, thumma inna rabbaka lil ladina hajaru min ba'di ma futinu thumma jahadu wa sabaru inna rabbaka min ba'diha laghafurur rahim. Ubangijinka bayan wannan mai yawan gafara ne mai jin kai. Da aka tura musu da wannan ayar, to sai suka taso suka hada ina sai nasu suka tafi. To a hanya sai waɗansu daga cikinsu suka mutu. Shine aka saukar da ayar wa man yakhruj min baitihi muhajiran ila Allah wa rasulihi thumma yudrikhu al-maut faqad waqa'a ajruhu ala Allah. Wanda ya bar gidansa yana mai hijira zuwa ga Allah da manzansa, sai mutuwa ta riske shi a hanya, faqad waqa'a ajruhu ala Allah, ladansa yana nan yana nan a wajen Allah. To shine wannan jerin gwanan ayar kamar yadda wannan hadisi na Ibn Abbas ya zo. Saboda haka a nan malamai suka ɗauka kan cewar mutum ya zauna a inda ba zai iya tsaye da addininsa ba bayan zai iya barin wannan ƙasar, laifi ne, saɓo ne ga Allah. Wajibi ne a gare shi ya fita, amma ya zauna a cikin waɗanda suke faɗa da addinin Allah, yana yawaita jama'arsu, ana ƙidaya shi a cikinsu. To wannan idan mutuwa ta zo masa, irin wannan ayar za ta hau kansa, cewar ya mutu yana zaluntar kansa. Ba ya mutu kafiri ba, inda yana da asalin imani, yana nan ya mutu da imaninsa, amma ya mutu a cikin saɓan Allah jalla wa'ala. Shi yasa aka ce zalimi anfusihim, domin zalunci hawa hawa ne. Zalunci mafi girma shine zaluncin kafir, shirka da kafirci. Sannan kuma dukkan cuta, dukkan sabo zaluntar kai ne. Dukkan sabo zaluntar kai ne. Akwai tafsili da malamai sukan yi wanda Ibnu Ashur a cikin tafsirinsa ya yi, yana da muhimmanci ƙwarai da gaske, duk da yake ijtihadinsa ne, amma zai haskaka mana wato zai haskaka mana fahimta dangane da wannan aya. Na farko dai tukuna, wannan ayar malamai sun yi ittifaki cewa hukuncinta Dangane da abin da ta sauka akai na hijira ya kare lokacin fatuhu Makka, domin bayan fatuhu Makka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la hijrata ba'da al-fath, babu hijira baya da take wajiba bayan fatuhu Makka. Saboda haka duk wanda daga baya ya mutu a Makka bai hijira ya zo Madina ba, ba za a kidaya shi akan waɗanda suka mutu suna cuta suna zaluntar kawukansu ba, tunda an shafe wannan hukunci da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la hijrata ba'da al-fath. Amma idan hali ya zo irin wannan, irin kamar halin da musulmi suke kafin hijira, na kan cewar ga inda musulmi masu tsare addinin Allah suke, ga kuma waɗanda ga inda kuma masu yaƙi da addinin Allah suke, kuma akwai musulmi suna tare da masu yaƙi da addinin Allah, ba su da uzurin zama a cikinsu, suka ƙi yin su hijira, to waɗannan za su, in mutuwa ta zo musu, za su mutu a cikin saɓon Allah, sai dai al-mustad'afina ɗin, wato masu rauni. Shine Ibn Ashur yake cewa malamai masu ijtihadi akan wajabcin fita musulmi su fita daga garin da wato ake fitinar muminai, ake musu azaba saboda addinin su, suna yana da hali guda shida. Alhalatul ula, na farko, an yakuna almu'minu bi baladin yuftanu fihi fi imanihi. Mumini ya zamanto a gari da ake masa azaba saboda imaninsa. Wa yurghamu ala al-kufr, a tilasta shi ya kafirta, wa huwa yastati'u al-khuruj, alhali yana da ikon fita. Fa hadha hukmuhu hukmu alladhina nazalat fihim al-aya. Wannan hukuncin sa hukuncin wanda wannan aya ta sauka akan su. Inda abin da yasa kenan da yawa daga cikin musulmi lokacin da aka yi juyin juya hali na ƙasar Soviet, a mulkin gurguzu ya zo. Mulkin gurguzu bai yadda wani ya addini, aka sanya musulmi dole su bar addininsu ko kuma su bar, dole su bar addininsu ko a kashe su. Da yawansu suka yi hijira suka taho, waɗansu su suka dangana ga Turkiya, waɗansu su suka dangana ga ƙasar Makka. Ya ce haka musulmi da suka kasance a Andalus suka yi yayin da Nasara suka tilasta su akan shiga addinin Kirista. Yanzu duk wanda kake gani yan wato sai ka je ka ga mutum a Spain, kana ganin sa kaga Balarabe, kana ganin sa kaga Balarabe, to kakanninsa musulmi ne, tilasta su aka yi ko su kafirta su Catholic ko a kashe su. Lokacin da Turawa, a lokacin da Catholic suka ci Andalus suka kori daular Umayya ta faɗi, haka aka rinka tilasta su zamanto Kirista. Fa kharaju ala wujuhihim fi kulli wadin tarikina amwalahum wa diyarahum, suka fita suka bar dukiyoyinsu da gidajensu domin su tsirar da kawukansu, su tsirar da imaninsu. Da yawa daga cikinsu suka halaka. Wannan ya faru ne a shekara ta 902 bayan hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam, har sai da ya kai shekara ta 1016 sannan aka samu sauƙi. Kun ga shekara wajen 114 kenan musulmi suna cikin wata suka aka rinka musu azaba. Sannan yau idan muna duba irin abin da yake samun 'yan Falasɗin, hankalinmu ya tashi. Har yanzu ba su kai shekara 100 ba. Musulmi a Andalus sai da suka fice shekara 100 ane musu wannan, kafin Allah ya canza tukuna ya zamanto ga baki ɗaya sun tsira, suka dawo cikin Maghrib. Allah ya kawo musu sauƙi, kuma daular Uthmaniya ta tashi ta ba da kariya a gare su. Hali na biyu, kun ji hali na farko ko? To hali na biyu, an yakuna bi baladil kufr ghayra maftunin fi imani, yana ƙasar kafirai babu fitina a imaninsa, walakin yakunu urdatan lil isabati fi nafsihi aw malihi bi asarin aw qatlin aw musadarati mal. Amma za a iya kwashe masa dukiya, za a iya mayar da shi, za a iya kama shi a kulle shi a tsare shi, za a iya kashe shi. To wannan ya sanya kansa a cikin halin cutarwa, wanda yake kuma wannan haramun ne, babu laifi, babu ko saɓani a cikin wannan. Bai halatta mutum ya bijirar da kansa ga abin da za a cuce shi ba a dukiyarsa ko a mutuncinsa ko a ransa. Wannan shine wanda ake cewa wanda yake zaune a baladul a wato darul harb. Za a ga a cikin gaban fikiyo ana magana darul harb da kuma ardul adu, cewa ba a zuwa wajen, kuma idan har mutum zai je kada ya je da matarsa, shi za a gani a cikin littattafai, saboda ba za a tilasta shi ya bar addini ba, amma ana ganin sa an gana ma za a iya kashe shi, za a iya cutarsa. Kuma a wurare da dama yanzu ka duba yanzu abin da ya faru ga waɗannan mutanen 'yan Amerika ɗin nan, musulmin nan 'yan Larabawa da suke a jami'ar North Carolina, da aka je da ake tuhumar makwabcinsu ya je ya kashe su, da mutum da matarsa da kanwar matar ya je ya kashe su. Kamar yanzu a lokacin da aka yi 2000, a lokacin da aka yi 9/11 ɗin nan, Kana tafiya a ƙasar America, ka ce a tashar mota ko a tashar jirgin sama za ka yi sallah a fili, ba ka je ka ɓoye kanka a wani ɗaki ko a wani masallaci ba, kana cikin sallah wani kawai zai zo ya wuce kawai harbin ka zai, saboda kawai ya ga makiyinsa. To wannan shine mai zama a cikin ardul adu. To zama a irin nan wajen haramun ne, in dai ka san ba za ka tsira da dukiyarka ba da mutuncinka da ranka. Alhalatu thalitha an yakuna bi baladin ghalaba alaihi ghayrul muslimin, ya zamanto a gari wanda waɗanda ba musulmi ba su ne suke rinjaye a wannan garin. Illa annahum lam yaftinu an-nasa fi imanihim, sai dai ba sa azabtar da mutane akan su bar addinin su, wala fi ibadatihim, wala akan su bar yin ibadarsu, wala fi anfusihim wa amwalihim wa a'radihim, ba sa cutar su a dukiyarsu da kawo da rawukansu da mutuncinsu. Lakinnahu bi iqamatihi tajri alaihi ahkamu ghayril muslimin, amma saboda zaman nasa hukuncin waɗanda ba musulmi ba dole suna yana gudana a kansu. Idza arada lahu hadithun ma'a wahidin min ahli dhalika albalad alladhina hum ghayrul muslimin, idan wani abu ya zo ya same shi tsakanin zaman wanda ba musulmi ba aka kai shi kotu, za a je a yi masa hukunci ne ba hukuncin musulunci ba. To wannan ya ce shine kamar misalin a waɗannan shekarun wanda yake zaune a ƙasashen Turawa a Europe. Kusan shi Ibn Ashur ya rayu a farkon wannan karnin ne, ya mutu 1930s, 1930 da yan kaɗan. Saboda haka ko mutumin Tunis ne, kuma kun san Tunis da su da Faransawa ba bambanci, da Tunis da Algeria da Morocco da su da Faransawa ba bambanci. Da yawa 'yan ƙasar sun je sun zauna a ciki. Yace wa zahiru qawli Malik, ya ce zahirin maganar Maliku a kwatankwacin irin wannan, anna al-maqam fi mithli dhalika makruhun karahatan shadida. Wannan an ki yayi wannan, ya zauna a irin wannan wajen, ki wanda yake mai tsanani, min ajli annahu tajri alaihi ahkamu ghayril muslimin, saboda hukuncin wanda ba musulmi ba shi za a dinga gudana a kansa. Wa huwa zahirul mudawwana, shine zahirin abin da ke cikin mudawwana fi kitab tijarati ila ard al-harb wal utbiya, a cikin littafin at-tijara ila dar al-harb da kuma a cikin al-utbiya.
كذلك تأول قول مالك فقهاء القيروان،
Wannan shine tawilin fuqaha al-Qayrawan ga maganar Malik. Wa huwa zahirur risala, shine zahirin abin da ke cikin risala ta Ibn Abi Zaid.
وصريح كلام اللخمي في طالعة كتاب التجارة
إلى أرض الحرب من تبصرة. Haka zalika al-Lakhmi, Abu Ali Abu Hasan Ali al-Lakhmi a cikin littafinsa a cikin tafsira ɗinsa. Wartadahu Ibn Muhriz wa Abdul Haq, Ibn Muhriz da Abdul Haq suka su ne kaurin da suka zaba. Wa ta'awwalahu Suhnun wa Ibn Habib ala al-hurma, amma Suhnun da Ibn Habib suka ce haramun ne, haka suka fassara maganar Malik. Kadhalika Abdul Hamid as-Sa'igh wal Maziri, wa zada Suhnun fa qala inna maqamahu jirhatun fi adalatihi. Har Suhnun ma ya ce wanda yake zaune a nan wajen ana suka akan adalarsa.
ووافقه المازري وعبد الحميد،
وعلى هذا يجري الكلام في سفر في سفن النصارى للحج وغيره. الحالة الرابعة، zan tsallake sauran bayani nan idan a cikin maka. Hali na huɗu,
أن يتغلب الكفار على بلد
أهله مسلم, kafirai su galaba akan gari wanda asalinsa musulmi ne. Wala yaftinunahum fi dinihim, amma ba sa fitina su akan addinin su, sun ƙyale su su addinin su. Wala fi ibadatihim, ba sa fitina su akan ibadarsu. Wala fi amwalihim, wala a cikin dukiyarsu. Walakinnahum yakunu lahum hukmu wa yakunu lahum hukmu al-quwwati alaihim faqat, sai dai su ne masu rinjaye akan su. Wa tajri al-ahkamu bainahum ala muqtada shari'ati al-islam, ya zamanto ana yin hukunci tsakaninsu yanda shari'ar musulunci ta ce, kama waqa'a fi Siqliya, kamar yadda aka yi a Siqliya, shine Sicily, hina stawla alaiha Roger al-Normandi, lokacin da Roger the Normandi ya zamanto ya samu galaba a kansu. Wa kama waqa fi bilad Granata, kamar yadda ya faru a garin Granata, shine Granada, hina stawla alaiha qadiyatul jalaliqa ala shurutin minha ihtiramu dinihim. Shi ma da sharadi ya ce zai da ya sami iko a garin Granada na musulmi ne, ya ce amma zai kare alfarma addini. Fa inna ahlaha aqamu biha muddatan, suka zauna a cikin wannan garin. Wa qama minhum ulama'uhum, malaman su ma suka zauna a garin. Wa kanu yaluna al-qada'a wal fatwa wal adalata wal amanata wa nahwa dhalik. Abin da ya danganci alƙalanci da fatawa da hukunci da adalci akan mutane, da rubuta wasiƙa ta amana ta aminci, da masu kula da haƙƙin marayu da sauransu, duk malamai suna yi. Wa hajara fariqun minhum, wata jama'ar kuma suka yi hijira. Falam ya'ib al-muhajir ala al-qatin wala al-qatin ala al-muhajir, ba wanda ya aibata wani, Da wanda ya zauna da wanda ya hijira, duk ba wanda ya aibata wani, domin an samu hali wanda yake za a iya yin addini. Alhalatul khamisa an yakuna li ghairi almuslimina nufudun wa sultan ala ba'd bilad alislam. Wanda ba musulmi ba ya zamanto sun sami iko da rinjaye da mulki da hukunci akan waɗansu garuruwa na musulunci, ma baqa'i mulukil Islami fiha, amma sarakunan musulunci suna nan, wastimraru tasarrufihim fi qaumihim, kuma sarakunan musulunci su za su ci gaba da gudanar da hukunci akan mutanensu, wa wilayatu hukamihim minhum, su ne suke jibintar lamarin hukuncinsu, wa ihtiramu adyanihim wa sa'iri sha'airihim, an ci gaba da ba da da nuna da riƙe alfarma addini da alamomin addininsu. Walakin tasarruful umara tahta nazari ghairil muslimin wa bi muwafaqatihim, sai dai dukkan abin da sarakunan suke yi suna yi ne a sa idan waɗanda suke ba musulmi ba, indirect rule kenan, kamar yadda aka yi mana nan. Wa huwa ma yusamma bil himaya, shine abin da ake kira da al himaya, wato intidab wal ihtilal wal wisaya wal intidab, shine kamar yadda aka yi the British Mandate lokacin da suka kama Palestine, ko aka suka sanya aka ce ƙarƙashin mandate din Turawa su za su kula da Palestine, haka Syria, haka Iraq, suka rarraba shi abin da dai ake na colonialism. Kama waqa fi Misr muddat ihtilal jaysh al-Faransis biha, kuma muddat ihtilal al-Ingliz, wa kama waqa bi Tunis wal Maghrib al-Aqsa min himayat Faransa, wa kama waqa fi Suriya wal Iraq ayyam al-intidab. Wa hadhihi la shubhata fi adami wujub al-hijrati minha. Wannan babu shubha kan cewa hijira daga nan wajen ba wajibi ba ne, saboda an riga, saboda hukuncin sarakunan musulunci suna nan, kuma an ce za a ci gaba da addini da hukunci na musulunci. To alhalatu sadisa, hali na shida shine na ƙarshe, albaladu alladhi takthuru fihi almanakir wal bid'a, garin da yake munkari da bid'o'i yayi yawa, wa tajri fihi ahkamun kathira ala khilafi sarih alislam, da yawa daga cikin hukunce-hukuncen ana gudanar da su sabanin hukuncin musulunci. Ya khalitu amalan salihan wa akhara sayyi'a, ana cakuɗa aiki wani lokaci kyakkyawa, wani lokaci barna. Wala yujbaru almuslimu fiha ala irtikabihi khilaf ash-shar, ba a tilasta musulmi ya aikata abin da yake saɓani na shari'a. Walakinahu la yastati'u taghyiraha illa bil qawl, amma ba zai iya hanawa ba sai dai da wa'azi, sai dai kawai yayi wa'azi. Aw la yastati'u dhalika aslan, kuma ba zai iya ba ma, ba zai iya ma inkari ba. Wa hadhihi ruya an Malikin wujubul khuruj minha, an ruwaito daga Malik cewa wajibi ne a fita daga irin nan wajen. Rawahu Ibn al-Qasim, haka riwayar Ibn al-Qasim take. Ghayra anna dhalika qad hadatha fil Qayrawan ayyam Bani Ubayd, sai dai irin wannan ya faru a Qayrawan lokacin mulkin Bani Ubayd ɗan Shi'a. Falam yuhfaz anna ahadan min fuqaha'iha as-salihin da an-nasa ila al-hijra, ba a ruwaito cewa wani daga cikin salihan malamai da ke cikin wannan garin sun ce a hijira ba. Wa hasbuka bi iqamati Sheikh Abi Muhammad ibn Abi Zaid wa amsali, ya ishe ka Sheikh Abu Muhammad ibn Abi Zaid ya ci gaba da zama a Qairawan, malam mai risala, lokacin da Fatimiyin su ne suka zo suke rinjaye akai hukuncin yan Shi'a, ana zagin sahabbai, ana tsine masa sahabbai, su ne suke da mulki a wajen, su ne suke ayyana alƙalai, amma malamai ba su ce a fita a hijira daga wannan ba, tunda za ka iya inkari bil qawl. To inda za ka iya inkari bil qawl, akwai imani, akwai sauran imani. Haka zalika kamar ya irin wannan ya faru a Misra lokacin mulkin Fatimiyin, ba wanda ya fita daga cikin malamai salihai. To koma bayan waɗannan halaye guda shida, akwai halaye waɗanda suke su ne aula bi jawazil iqama, su suka fi cancanta ma kan a ce mutum ya zauna a ciki, da kuma kan cewa waɗannan abubuwa maratib ne, hawa hawa ne. Saboda haka ba za ka ɗauki hukunci na kuɗin goro ka ce dan ka ji wannan ayar kan cewa kowa kai masa wannan kuɗin goron, ka ce a ai zalimi an fusu, tunda dai kana zaune a ƙasa ne wanda yake gashi nan ana saɓon Allah, saboda haka tamkar ka zauna a cikin inda ake saɓon Allah. Sai idan ya zamanto akwai irin wannan tafsir ɗin, ba za ka iya tsaye da addinin ka ba, ko kuma za ka tsaye da addinin naka amma za ka cutu a dukiyarka ko a ranka ko a mutunci. To waɗannan su ne inda ya wajaba mutum ya bari domin ya je inda zai tsayar da addininsa. Da wannan tafsirin insha Allah za mu tsaya a nan, sai Allah ya kai mu insha Allah darasi a sati mai zuwa, sai mu ci gaba insha Allah. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
علينا جمعه وقرآنه. فإذا قرأناه فاتبع قرآنه. ثم